Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ai ba magana ake akan ka karɓi ko kobo ba, in dai ka tabbatar ka yi belin mutumin da yake safara ƙwaya, to lalle lalle ne hukunci ya tabbata akan ka.
Nan ba ƙashin yarwa bane a cikin Kwankwasiya, kuma jajirtacce ne.
Alƙawarin da ya yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni aƙalla ya fi tirela 3 da gyaran tantan.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkamu da wannan lokaci. Biyo bayan matsalar tattalin arziki da masana ke cewa Najeriya ta faɗa tun shekaru 10 da suka gabata, wanda hakan ta sa tun a wancan lokaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bazama ƙasashe daban-daban, musamman ma masu ƙarfin tattalin arziki, domin roƙonsu su zo su zuba hannun jari a Najeriya. Ko da dai masana na cewa da yawa daga jihohin kudancin ƙasar nan na tsira da kaso mai yawa na zuba hannun jari daga ƙasashen ƙetare, yayin da jihohin arewa suka zamo koma baya, masu zuba hannun jarin na ta ƙauracewa jihohin, banda kuma matsalar durƙushewar ƙananan masana'antu da kullum yankin yake fama da su. Rahotanni sun nuna cewa a watannin farko na wannan shekara ta 2025 jihohi shida ne kacal suka samu damar samun masu zuba hannun jari daga ƙasashen ƙetare, ciki har da birnin tarayya Abuja, wanda kuma a wannan karan babban birnin tarayyan shine a sahun gaba da adadin kuɗi da aka zuba masa hannun jari na dala biliyan 3 da dala miliyan 500, wanda hakan ke nuna ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen bunƙasa babban birnin tarayya Abuja. Sai kuma mai biya mata jihar Lagos, wacce ta samu zuba hannun jari na adadinta ya kai dala biliyan 2 da kuma dala 56, wacce a wannan karan ta fara samun koma baya da tawaya ta dala biliyan 500. Sai kuma jihar Ogun, wacce ta zamanto ta uku da samun dala miliyan 795, wacce kuma mai biye mata ita ce jihar Oyo, wacce ita ma ta samu dala miliyan 7.81. Sai jihar Kaduna, wacce ta samu zuba hannun jari na dala miliyan 4.6. Mai biye mata a matsayin ta biyan ƙarshe ita ce jihar Kano, wacce ta samu dala 117,000. Sai kuma ta ƙarshe jihar Ekiti, wacce ta samu dala 4,250. Rahoton kuma ya nuna cewa wannan 'yar manuniya ce da ke bayyana yadda gwamnatin tarayya ta fi mayar da kai wajen ayyukan ci gaba a babban birnin tarayya Abuja, sai kuma jihar Lagos wacce take biye mata. Rahoton ya kuma nuna yadda sauran jihohin Najeriya 30 ba su samu zuba hannun jari na koda kwandala daga ƙasashen ƙetare ba, batun da ke nuna cewa masu zuba hannun jarin na la'akari da inda gwamnati ta fi mayar da kai wajen gudanar da ayyuka da samar da yanayi mai kyau domin tafikar da harkokin kasuwanci. Daga nan da mun tuntuɓi Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, masani a fannin tattalin arziki da ke kwalejin Sa'adatu Rimi, kuma babban darakta a cibiyar kula da da'a sarrafa dukiyar al'umma wato FEDAC, domin jin me wannan rahoto ke nunawa a fuskar tattalin arziki.
In ka duba abin da ake cewa kyawu na hanyoyi da makamantansu, in kai magana akan abin da ya shafi tsaro da abubuwa masu kama da haka, waɗannan su ne abubuwan da ake kalla sai a zo a zuba maka hanjari a cikin jiha ko a cikin ƙasa. Kaga kenan wannan rahoton abin da yake nuna mana, waɗannan jihohi guda shida an samu ci gaba wajen tsarin shugabanci, wajen dokoki da za su sauwaƙa zuba hannun jari, wajen abin da ya shafi harkar sufuri, wajen abin da ya shafi wutar lantarki, wajen abin da ya shafi tsaro. Kuma wannan abin yana sake nuna mana matuƙar sauran jihohi da ake da su a Najeriya suka kwaikwayi wa'annan jihohi. Kaga Abuja ce a gaba, sai jihar Legas, sai sauran jihohi guda huɗu. Amma abin takaici, in ka kalli ita jihar ta Kano da irin su Ekiti da makamantansu, sai aka ce kuma su ne kura baya guda biyar. Kaga wannan rahoton abin da yake nunawa, waɗannan jihohi kamar su Kano, su Ekiti, akwai buƙatar gwamnonin da suke a wannan gurare su riɓanya ƙoƙarinsu na ɗaya wajen abin da ya shafi samar da yanayi na zuba hannun jari, tabbatar da cewa duk wasu dokoki da ake da su ana yin amfani da su bisa tanadin doka, inganta tsaro.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, babban malami a kwalejin Sa'adatu Rimi. To Allah ya kyauta. Mu dawo sauran batutuwa na siyasa da a wannan karin zamu fara lekawa da karamar hukumar Sumaila, da muka jiyo kansilan lafiya Baban Naira Beta na kalaman martani ga masu yi wa tsarin Kwankwasiyya butulci.
Siyasar Najeriya muddin za a dama ta babu injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, siyasa ba za ta dami yanda ake so ba. Shi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne wanda yake son 'ya'yan al'ummar jihar Kano da 'ya'yan talakawa Domin ya ga cewa wanda bai kai inda ya kai ba ya kai sanadiyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma yau muna ganin cewa sanatan Kano ta Kudu ya koma jam'iyyar APC, kuma budin-budin kake yi, domin ba a canza wa tuwo suna. Su al'ummar Kano ta Kudu yanda aka mai da abun nan a matsayin kayi butulci har yanzu bai canza ba. Ko me kai a Kano ta Kudu, tunda kai wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso butulci, ba za ka sake cin zaɓe ba. Kuma daman abin da muke so, da a ce san da kai wa butulci ka zo kuma kana jibintar lamarin talakawa, kana taimakon su, babu ruwan al'umma da kai, ko kana Kwankwasiya ko baka Kwankwasiya, idan dai kana yin abin da al'umma suke so, za ka ci zaɓe a Kano ta Kudu.
Amma Baba Naira, wannan taron da suka yi ne abin ya ɗan tsorata ku?
Daman su al'ummar Kano ta Kudu suna jin haushin cewa an taimaki sanatan Kano ta Kudu, yau kuma ya tafi gurin makiya, ya ɗauka su ne wanda suka taimake shi. To ina tabbatar maka kayi bi babu a Kano ta Kudu, domin baka tare da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma baka zuwa kana yi wa al'ummar Kano ta Kudu constituency project. Lokacin da aka ce an samo kwangila daga federal government, za a zo a gina magudanan ruwa wanda al'umma za su yi ban ruwan rani. Tun da aka je karamar hukumar Ajingi aka yi flashing, yau ba abin da ake yi. Al'ummar Kano ta Kudu wayayyu ne.
Baban Naira Beta kenan, kansilan lafiya a ƙaramar hukumar Sumaila. Idan muka leka jam'iyyar APC kuwa, na Jashi M Sale Karwai ne muka joshe na wasu kalaman martani ga masu ƙalubale ga ƙaramar ministar Abuja, Hajiya Dr. Mariya Mahmud Bunkure.
Me laifin wannan bayar Allah? Mai girma minista ta taimaki mutane a cikin wannan satin. Muji ba ji, ka buɗe kunnuwanka, ka buɗe datar ka, ga inda mai girma minista ta taimaki sama da mutum 150 a faɗin jihar Kano. Ba magana dan wancan gidan ko dan wancan gidan ba, a'a, masu tallata jam'iyyar APC su ta zo ta taimaka, musamman 'yan social media wanda kaso 95 cikin 100 ta taimake su da manyan wayoyi. Me za mu fito mu gaya wa Allah? Ta kira mu 'yan rediyo a gaban Ibrahim Soja Kantin Kwari, a gaban mai girma ciyaman ɗina Sala Kala Kawo, ga Aminu Bulag Gwale, ga su gwazaye, an zo an yi abun nan cikin daɗi da limana, an ci an sha. Amma wai muji ba ji, na ji ka fito kana wasu maganganu akan wai idan da irin wannan taya za a yi Rabi'u Kwankwaso izo jam'iyya. Me za mu yi da Kwankwaso a siyasa? Kwankwaso ai ya gama. Baka ji abin da Abdullahi Abbas ya ce ba? Muna da abun faɗe a cikin wancan gidan, amma me za ka zo ka faɗa a cikin jam'iyyar APC na rashin daidai? Sai daidai danta. Shi isa muke kira ga mahukunta da masu dama a fito a ci gaba da taimakon 'yan jam'iyya kamar inda mai girma minista take yi. Baiwar Allah nan yau da zamanta minista ta yi ta kuma yi, kuma ƙaramin minista ake cewa a wannan jihar. Lokacin mai girma marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an yi ministan da ice idan ka ciro naira 30 zaka cika ƙoshi. Me aka yi? Babban minista ne na noma. Yau gashi wannan ƙaramin minista ce, amma ta zo tana taimakon 'yan jam'iyya inda take gina addinin Allah. Mai girma minista, Allah ya saka miki da alkhairi. Mu ji ba ji, irin wannan raba kafar da kuke a siyasa, idan can zaka tsallaka ka je ka tsallaka in mata ga da Aisha. Mu a jam'iyyar mu ta APC wallahi sai dai mu yi wa Allah godiya, domin Allah ya azurta mu da mai girma minista. Baiwar Allah nan kullum burinta taimakon 'yan jam'iyya. Shi yasa muke kira ga duk wani ɗan jam'iyyar APC izo i taimaki 'yan jam'iyya, ba tsayawa yi kama kama ba.
Najashi M Sale Karwai na jam'iyyar APC, wanda kuma fitarsa ke da wuya sai ga Karimatu Musa Ƙofar Nasarawa, wacce ta shigo tana tini ga ƙaramar ministar Abuja dangane da jingine matan APC Kano a gefe.
Kin ga dai jiya taron da aka yi, za ki ga kowa mata sun wajen su suna ta celebration, gashi sun ganshi, amma kin ga mata da suka ganki darewa suka yi. Duk abin da zaki baki da mata, mu kuma a matsayin mu na muna ganin jinsin mu ɗaya da ke, kuma tafiya tare muka ci rogo tare, muka ci gyaɗa mai gishiri, muka ci mai bawo, muka ci masara da faffiya, muka je tuwar Ganduje, muka yi tuwar Gawuna da ke. Muna ganin cewa da Allah ya baki muna ta munna cewa ta mu ta samu za mu warwasa. To amma tsakanin mu da ke yanzu dai mu ji kiɗa a magwan. To ina so in baki shawara gaskiya, ki ja mata a jiki, ki taimake su, domin ke muke ganin mace yar uwanmu wanda zamu iya kaiwa kukan mu ki share mana hawaye. Dan injin markaɗen nan, dan keken ɗinkin nan, dan firijin nan, ki tara mata ki musu empowerment ki basu. Amma sai mu ji kin tara nakasassu kin basu, kin tara matasa kin basu. Yanzu wa'annan wayoyin da kika danka gaba ɗaya ka fita nan wanda kika ba mata biyu ne a cikin matan da kika ba, ɗaya daga cikin ma ita ma tana bada irin wayannan wayoyi. Ya kamata dai ki karatun tana ki gane cewa matan nan mu ne abokan tafiyar.
Karimatu Musa Ƙofar Nasarawa kenan ta jam'iyyar APC. To sai dai a gurin 'yan siyasa matasa irin su Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kuwa ya ce ya zama wajibi ya shigo da kalaman yabo musamman ma ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa ayyuka da yake yankawa a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Domin al'ummai su mori wannan roman dimokuraɗiyya da an wakilce mu shekara ɗaya ɗaya sau 12, amma ba mu ƙirga riba wannan wakilci ba, ba mu ga amfanin wannan wakilci ba. He a zuwan mai girma Kabiru Alhassan ne izo ka mana ci gaba da aikace aikace na ƙasa a yankin Ranar Kibiya da Bunkure. Don haka muke yi wa Allah godiya, muke gode wa wannan zababben dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumar Rano, Kibiya da Bunkure, Right Honorable Kabiru Alhassan, domin mai kamar zuwa kan aika. Da haka mai girma Kabiru Alhassan, ka ci gaba da aikace aikace na ƙasa a yankin Ranar Kibiya da Bunkure. Mu al'ummar yankin Rano, Kibiya da Bunkure mata da kai. A wannan rana ta Juma'a da ta shige, mai girma Kabiru Alhassan ita da tsofaffin kamsiloli na yankin Ranar Kibiya da Bunkure, kowace lokacin sai da ɗebo mutum 15 biyar ya ba su tallafin noma na damuna da buhun masara. Mai girma Kabiru Alhassan bai yi ƙasa gwiwa ba, babu ɗan jam'iyya.
Jam'iyyar APC, babu ɗan jam'iyyar NPP. Da haka muke wa Allah godiya, muke gode mai girma Rahman Kabir Asirin, domin ka duba mazaɓun mu da nake yankin Ranake da Bunkure, babu inda ba aikace aikace mai girma Kabir Asirin. Idan baka samu sola ba, zaka samu aikin titi, ko ka samu aikin makaranta, ko ka samu bulon na masallaci, sannan zaka samu sola. Sannan Kabir Asirin wajen empowerment shine a gaba. Da haka muke yaba wannan bawan Allah domin mai kamar zuwa kan aika. Da haka ina kira ga ɗan majalisar ƙaramar hukumar Kibiya, ya kamata ka janye kalamanka na cewa kana neman majalisar tarayya, domin Kabir Asirin ruwan jakar ne, idan ba a sha ma dangi sun sha, domin aikace aikace na raya ƙasa ya zaga a langaro sako a yankin Ranar Kibiya da Bunkure. Da haka mu babu kamar mai girma Kabir Asirin.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan na jam'iyyar APC. Kuma da yake har yanzu muna babin yabo, hakan ta sa muka jiyo Awwala Haruna Soni, wanda shi ma yake yaba Honorable Kabiru Alhassan bisa tallafar al'umma.
Ayyukan Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum don ta nuna wa jama'ar jihar Kano ayyukan da ɗan majalisar yayi na alkhairi a wannan ƙananan hukumomi namu Rano, Kibiya da Bunkure. Ya gina mana computer center a garuruwan Rano, Kibiya da Bunkure. Ya raba tallafin karatu na ɗaliban Jami'ar Bayero, Northwest da ABU da dai sauransu. Ya samar da tituna a wannan ƙananan hukumomi uku, Rano, Kibiya da Bunkure, misali Rano zuwa Barkun, Kibiya zuwa Nariya. Ya gina asibitoci a garuruwan Durba, Barkun da garuruwan da sauransu. Ya samar da taki ga manoma kyauta babu ko sisi, tirela 3. Ya ba da tallafin abinci a ƙananan hukumomi uku, Rano, Kibiya da Bunkure, tirela 3. Ya samar da sololi guda 500 don haskaka lunguna da saƙo na wannan ƙananan hukumomin. Don haka muna nan tare da kai sai ka maimaita da yardar Allah.
Awwalu Haruna Soni kenan daga yankin Kano ta Kudu. Kuma da yake har yanzu muna jam'iyyar APC, hakan ta sa muka jiyo Jamilu Ayaya mai yashi yayin wani taro, har ma muka ji shi na yin wani jawabi a taron zagaye kan batun rabon taki da wakilin Wudil da Garko yayi, lamarin da ya ce su dai kan basu gani a ƙasa ba.
Sakamakon wani mutum da muka ji sun zo su biyu akan cewar Wudil da Garko wai kowa ya samu taki gida-gida. Wa'annan mutane da suka yi wannan maganar kwata-kwata bai kamata a ce su yi amfani da yawun al'ummar Wudil da Garko su zo su ce wai sun ga taki ba. To ai shi yasa muka yi kuturin Kanowa, muka bi mazaɓa mazaɓa, muka tambaya mazaɓar a cika kun ga taki? Mazaɓar Lajawa kun ga taki? Mazaɓar Utai kun ga taki? Mazaɓar Daguma kun ga taki? Mazaɓar Indabu kun ga taki? Mazaɓar Utai kun ga taki? Mazaɓar Sabon Garin Wudil kun ga taki? Mazaɓar cikin garin Wudil kun ga taki? Mazaɓar Kausani kun ga taki? Mutanen mazaɓar Darki kun ga takin nan? Mutanen mazaɓar Ɗan Kaza kun ga takin nan? Mutanen ƙaramar hukumar Garko kun ga taki? To saboda haka kun yadda wannan wakilin na Garko da Wudil ya ci gaba? Kun ga titi a Wudil da Garko? Kun ga asibitoci a Wudil da Garko? Kawo muku wutar lantarki a Wudil da Garko? An kawo muku asibiti a Wudil da Garko? To wannan wakili na Wudil da Garko duk abin da yake ya kamata mu canza shi. Ba mu gamsu da shi ba, ba mu gamsu da wakilcinsa ba, ba a taɓa ƙirga asara a Wudil da Garko ba sai asilar wannan wakilin, ko ba haka bane?
Jamilu Ayaye mai yashi kenan na jam'iyyar APC. Shi ma dai Lawan Shu'aibu Dan Maliki mun jiyo shi ne yana yin wasu jawabai yayin wani taron nema wa ƙaramar hukumar Kumbotso mafita a majalisar tarayya.
Yau mazaɓar Ɗan Maliki ta yi cikar kwari. Taro ne na nuna takaicinmu a yau. Ɗan majalisar tarayya Ɗan Kawu ya gaza. Ba ƙudiri ba aiki. Zaɓar Ɗan Maliki muna baiwa Abdullahi na Mama haƙuri. Domin na Mama ya hidinta wa ƙungiyoyin Kwankwasiya. Ya taimaka wa mata da matasa. Ya taimaka wa ɗaliban ƙaramar hukumar Kumbotso. Amma aka ba mu haƙuri muka zaɓi Ɗan Kawu. Amma a yau me yake faruwa? Da haka 2027. Abdullahi na Mama, ka zo ka amsa kiranmu, da haka wannan kujera tun farko taka ce. Don haka muna haƙurƙurtar da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso. Don haka NPDP Kumbotso kun mana halacci. Yan APC Kumbotso kun mana halacci. Don haka madugun Kwankwasiya, injiniya da Tarabi Musa Kwankwaso, mun kawo kuka gare ka, Kumbotso tana neman canji.
To.
To sai dai kuma Lawan Shu'aibu Dan Maliki na waɗannan kalamai ne a gabar da muka je ɗan majalisar tarayya mai wakilta ƙaramar hukumar Kumbotsan, Honorable Idris Ɗan Kawu, na ci gaba da zayyano ayyukan da ya aiwatar wa al'umma ta ƙaramar hukumar Kumbotso tare da yi musu wani albishir nan ba da jimawa ba.
Mun sa a solar street light tun daga wani titi da ya kama gada ta Shagari Kwatas wacce ta haɗa gurin gawa da Ɗan Maliki. Mun sa street light mai tsawon gaske wacce ta kai a wajen Turba, wajejen ta wuce kwanar Hamdala. So akwai hasken street light a wajen. Na tabbatar yanzu in dare i wajen nan da akwai matsala, musamman daidai gadan nan, in ka zo da magariba ta yi za ga ana samun kwace-kwacen abubuwa, yaran aka ke su a ƙwace musu kuɗi, manyan ma a zare musu makamai a ƙwace waya. Amma dai yanzu cikin yadda Allah an samu sauƙi a wannan abubuwa. A wannan gabar nake so in sake amfani da wannan damar domin wannan aiki ina ɗaya daga cikin aikinmu na shekara ta 2024, shine titi da muka fara yi na titin layin Hamdala. Wannan titi mun zo mun kaddamar da shi, kuma titi ne mai kyau wanda yake mu, amma dai cikin wani iko na Ubangiji yan kwangila sun fara aiki, aiki bai zo ƙarshe ba, ma rashin samun kuɗi daga hukuma yasa suka tsaya ba su ci gaba ba. Amma ina tabbatarwa da al'ummar wannan yanki Turba da layin Hamdala, da zarar ɗan kwangila ya samu kuɗaɗensa daga asusun gwamnatin tarayya, zai dawo ya kai ƙarshen iya aikin da hukumar ta ce ga iya abin da zai iya yi bisa wannan kuɗi da aka sahale. Mu kuma in Allah da inda ya tsaya za mu sake ɗora don mu tabbatar da cewa wannan titi ya zama abin alfaharinmu.
Dan majalisar tarayya kenan mai wakilta ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Idris Dankawo. To sai dai a wannan gaba za mu sake koma babin yan yabo da a wannan karo ma dai Honorable Rabiu na Rabiu SA Radio a ƙaramar hukumar Kumbotso ke ba shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotson bisa ayyuka da yake zayyanawa.
Nauyin al'umma da alƙawarka da ya ɗauka, wanda kuma alhamdulillahi mun gani kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, ayyuka ga sunan da yawa ko ta ina. Ina gaya maka har garin da ya haura shekara 70 yana kira bai taɓa samun wani abu ko allura daga gwamnati ba. Abdullahi Gali Basab ya je yana gina katafariyar makaranta a wannan gari number 1 da ke can wani ƙauye a Challawa.
Amma hakan duk bai hana ƙorafi ba ga wasu da suke cewa kamar an mai da su saniyar ware.
Ba maganar saniyar ware, yaushe ya fara? Ko shekara ɗaya bai ba ya zo yana ayyukan da wanda ya shekara 6 da wanda ya shekara 8 ma wani bai yi wannan ayyukan ba. Ba mu taɓa samun shugaban ƙaramar hukuma da ya zo yi wannan ayyuka na alkhairi a faɗin ƙaramar hukumar Kumbotso ba, ba a taɓa ba. Kuma ina tabbatar maka kafin Honorable Abdullahi Gali Basab ya gama ya kuma ƙara ɗorawa ya ƙara wucewa, ina tabbatar maka ƙaramar hukumar Kumbotso sai ta dawo hayyacinta yadda ya kamata a ce tana a matsayinta. Kuma dole mu jinjina masa bisa yadda ya zo ya yi mukamai, musamman ni kaina da ya ƙara tabbatar da ni a matsayin babban mataimaki nasa na musamman a fannin rediyo. Babu shakka ina matuƙar godiya da shauran yan uwa wanda aka zakulo, aka duba, aka tace, aka tsefe, aka yi abin da ya kamata wajen tabbatar da an yi abin da ya dace. Kuma ina tabbatar maka Honorable Abdullahi Gali Basab ya yi wannan abu da idan basira, kuma ya yi shi da kyakkyawan manufa. Wanda ba su gani ba ma su yi haƙuri, akwai abubuwa da yawa na alkhairai da za su zo wanda insha Allahu za mu ci gaba da tabbatar da cewa an yi abin da ya dace. Sannan muna ƙara jinjina ga Honorable Captain Nafe bisa yadda ya sadaukar da albashinsa ga 'yan jam'iyyar NNPP. Babu shakka muna kira ba ma shi ba sauran masu mukami manya-manya ku yi koyi da Honorable Captain Nafe.
Honorable Rabiu na Rabiu kenan SA Radio ƙaramar hukumar Kumbotso. Da wannan kuma mu je ga ɗan miji Suya Gora, hadimi na musamman ga shugabar ciyamomi ta Kano, wato Algon Chairperson Hajiya Sa'adatu Soja, wacce shigo yana yin kalaman yabo gare ta.
Muna godiya da algon ɗin ciyamomi Hajiya Sa'a matar soja bisa taimakon da jama'a take a yankin mu na jihar Kano gabaki ɗaya, wanda yake mu wakilan gwamna ne kuma wakilan jagora ne. Local gamma 44 mazaɓa 484, dole ne duk wanda yake abin ayaba masa za mu yaba masa. Mu dole mutum da zai ci amana al'umma wallahi za mu yi rigima da shi irin ta siyasa. Hajiya Sa'a duk inda muka shiga local gamma 44 sai an ce mu ji suya kai mana godiya wajen Hajiya Sa'a algon ɗin ciyamomi matar soja bisa taimakon da jama'a take mu ma ta taimake mu. A ruwan lahin ka a yau ɗin nan an bugo min waya an ga mu akwai wani wanda yake yankin Tudun Wada, ba mu zan Tudun Wada ba, wanda yake can jihar Yarbawa ko Inyamurai, ta ga bidiyon ina yawo akan shi ba abin da yake buri illa karatu yake so ya samu ya dora. Hajiya Sa'a ta ce a lalubo shi, aka zauna da shi, ta ce me kake buƙata? Yake gaya mata yake shi dai da zai ina so a ɗau sa, bai da hali bai da yadda zai, ina so a ɗau sa ya je karatu. Ta ce an ɗauke ka, duk wani abu da kake da buƙata za a yi mashi. To in kai duba da yanayin wannan tsarin, haka shine yanayin tsarin mai girma jagora injiniya sanata Dr. Rabi'u Musa. Ka shiga Tudun Wada, kai ba ma Tudun Wada ba, ka shiga Doguwa wanda yake kowa ya san yanki ne na Alasan a Doguwa, ka je ka tambaya ka ce wace ce Hajiya Sa'a kuma wani abubuwa ta kawo na raya kasa.
Na ci gaba a wannan local government din. Saboda haka ina son tabbatar da al'ummar jihar Kano kafitanin su ma gwamna mai girma jagora da duk wanda yake tunanin dan Kwankwasiya ne shi kuma wanda yake so zai takara a 2027 sai ya ci arzikin Hajiya Sa'a Algon din ciyamomi mata soja bisa abubuwan take na alheri a wannan yanki na Tudun Wada da Doguwa da jihar Kano gabaki ɗaya.
Dan miji su ya gora kenan, hadimi na musamman ga shugabar ciyamomi ta nan jihar Kano. To anan kuma tun bayan da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya kafa kwamiti domin su binciki dambarwar da ta faru tsakanin babban mai saida miyagun ƙwayoyin nan da kuma kwamishinan sufuri Honorable Ibrahim Ali Namadi Dala, kuma kwamitin ya fidda rahoto har ya mika shi gaban gwamna, wanda kuma gabanin ɗaukan mataki muka jiyo kwamishinan ya fidda sanarwa cewa ya sauka daga mukaminsa domin ba wa gwamna dama ya ɗau matakin da ya kamata. Wannan ta sa dai mun jiyo Alhaji Bukar Dan Ali Fage ya shigo wannan fili yana kira ga gwamnan Kano kan batun tsohon kwamishinan.
Mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ina maka fatan alheri kuma ina jinjina maka akan yadda kake ta ƙoƙarin cika alƙawarruka da kai mutanen jihar Kano. Kuma inda na ji daɗi, ka samu mataimaka masu amana wanda ba a same su da hannu wajen belin mai safara ƙwaya ba, kamar irin mataimakinka Comrade Aminu Abdulsalamu, mutum ne mai amana, da irin su Sunusi Bature Dawakin Tofa, mutane ne masu amana, da furotukul ɗinka Abdullahi Rogo, mutum ne mai amana, da kwamishinan lafiya Abubakar Labaran Yusuf, mutum ne mai amana, da sabon sakataren gwamnati Umar Faruk Ibrahim, mutumin kirki ne kuma mai amana, da irin su Dungurawa, mutanen kirki ne masu amana, irin su Sunusi Sirajo, mutumin kirki ne shi ma mai amana, irin su Abdullahi Shehu Bichi, special advisor, mutumin kirki ne mai amana. To kaga irin su Profas na Fage, mutumin kirki ne mai amana. Kaga irin waɗannan mutanen su ne muke farin ciki da su, muke yaba musu, domin na tabbatar har ga Allah ba za su taɓa sa kansu a cikin belin mutumin da suka san cewar zai cutar da jihar Kano ba. Kuma na ji na Mani da kana cewa wai kayi beli amma ba tare da an bincika ba karɓi kokobo ba. Ai ba magana ake akan ka karɓi kokobo ba. In dai ka tabbatar kayi belin mutumin da yake safara ƙwaya, to lalle lalle ne hukunci ya tabbata akan ka. Mai girma gwamna, ko da na Madidala ya nemi afuwar mutanen jihar Kano, wannan illar tare tana cutar da mutanen jihar Kano. Amfani da ƙwayoyi ake kashe mutane akan wayar 3,000 4,000. Ai mana Madidala hukunci daidai da irin abin da dokar addini ta faɗa da abin da dokar ƙasa ta faɗa. Wannan shine abin da zai sa idan an tauna dutse a tsorata aya. Mutukar ba haka ba, aka bar abin ya zama sakaka, wallahi tallahi za a ci gaba da samun irin wannan abubuwa. Da wannan damar nake taya ka murna wajen kaddamar da 'yan sanda na jiha. Ku kuma 'yan sandan jiha, idan Allah kai mu lokacin za a kaddamar da ku, ku tabbatar kun yi aiki ba dare ba rana, kun riƙe amana mai girma gwamna.
Sai dai a daidai lokacin da Alhaji Bukar Dan Alifage ke waɗannan kalamai, sai ga Honorable Kamalu Yusha'u Mai Jawwala ya shigo da wasu kalamai da suka bambanta da kalaman Bukar Dan Alifage, har ma ya ce yana da wata shawara ta musamman ga gwamnan Kano.
Cikin biyu na yi zargin wani abu ƙwaya ɗaya. Ko dai shi Namadi ganin girman mai girma gwamna da ƙoƙarinsa na tsaftace gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, a matsayinsa na ana zarginsa, ya ga gware ya sauka don ya ba wa gwamnati tsafta ko ya kiyaye ta, ko kuma a'a, pressure ta fito ta wani ɓangare wanda muke tunanin kowai a ce gwamnati ita take ƙoƙari ko kuma ta bashi shawara na cewa ko ya sauka ya bar kujerarsa. Wayannan mahassadan, wayannan makiyan na tsohuwar gwamnati, mai girma gwamna, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko naman jikinmu za mu dinga yanka muna ba su, ba abin da za ka yi wa maki ya soka. Kuma a siyasa baka tantance al'ummar da za ka yi mu'amala da su ba, kuma babu wani mutum wanda ba ma buƙatar sa a siyasa. Kuma a matsayinka na ɗan siyasa babu wani kalar bil adama da ba zai zo wajen ka dan neman taimako ba. Dan haka dan kayi taimako an samu mahasada ko makiya sun shigo cikin abin nan, madi ba kashin yarwa ba ne a cikin Kwankwasiya, kuma jajirtacce ne, kuma dan gwagwarmaya ne, kuma ya ba da gudunmawa, kuma ba ma'asumi ba ne balantana a ce a matsayinsa na dan siyasa ko na dan adam ba zai yi kuskure ba. Kuma abin da nake so kowa ya sani shine su fa 'yan tsohuwar gwamnati babu wata kalar badakala wanda ba su yi wa kansu ba.
Amma mai jawala, kai zargin yan tsohuwar gwamnati kake da abin da ya faru bayan shi ma ya tabbatar ya ce zai sauka ne saboda a gudanar da bincike yadda ya kamata.
Duk irin matakin bincike da za a yi, an yi bincike kuma an tabbatar da cewa bawan Allah nan babu wannan abin da ake zargin sa. Illa ni abin da nake so a kalla shine yan tsohuwar gwamnati su suka shiga kafafen yada labarai, suka shiga media suna ta propaganda.
Su kuke zargi?
Bai su ne ma. Kuma ina so in gaya musu, a jihar Kano kowa ya shaida lokacin da aka nuna Ganduje na sawa a cikin aljihunsa, babu abin da ya faru. A nan Kano a lokacin Ganduje akwai wannan mutumin na Fage Ali Baba a gama lafiya, shugaban yada propaganda a gidan gwamnatin jihar Kano, bawa malamai kuɗi, ya ɗibi wannan kuɗin ya zuba shi da ɗansa, duniya ta shaida, amma ba su ɗau mataki ba.
Honorable Kamal Yusha'u Mai Jawala kenan na Kwankwasiya. Mu koma batun yabo da a wannan gaba muka jiyo Musbahu Gadan Lado a jam'iyyar APC da ya shigo yana yaba shugaban jam'iyyar APC na Kano bisa yadda ya karrama Honorable M Nasir Ja'oji a yayin taron APC Kano.
Wannan abu da M Nasir Ja'oji yake yi abin alkhairi na taimakon 'ya'yan jam'iyyar APC musamman na karamar hukumar Tarauni da ma jihar Kano baki ɗaya. To uwar jam'iyya ta jinjina kuma ta yi godiya ga M Nasir Ja'oji, ka ci gaba da ayyukan alkhairin nan da kake. Kuma muna kira ga wa'anda su ba 'ya'yan karamar hukumar Tarauni bane wanda suke fitowa suke kalubalanta M Nasir Ja'oji, muna so in dai ba 'yan karamar hukumar Tarauni bane ku ja bakin ku ku shiru. Mu ne 'ya'yan karamar hukumar Tarauni, mu ne muka san Hafiz Kawu, mu ne muka san Malam Nasir M Ja'oji, mu muka tabbatar da M Nasir Ja'oji shi yake akan daidai akan dukkan wasu al'amarin da ya shafi al'ummar karamar hukumar Tarauni. Ku kuma babu abin da kuka sani sai dai a ebo ku daga karamar hukumar Bunkure, daga karamar hukumar Gwale, daga karamar hukumar Nasarawa, kuna kare wanda lokacin da ya dan majalisa ba mu taba jin kun zo kun yaba mai da akan wasu abubuwan alkhairi da ya ba, sai yanzu da kuke neman abinci.
Ma wai laifi ne kawo daukin siyasa daga karamar hukuma zuwa karamar hukuma? Je nake da jam'iyya ɗaya.
In jam'iyya ɗaya ce su bari 'ya'yan karamar hukumar Tarauni wanda suka san Malam Nasir M Ja'oji su zo su magana.
Amma wai watakila ku an ga wani Allah hankalin ku bai kai gurin ba, wal Allah shi yasa su suke tuna mu.
Ai muna magana ne ga 'ya'yan karamar hukumar Tarauni wanda Honorable ya ɗaure su da igiyar zato, ya loda wa kansa tarin alkawarurrukan da ya kasa cikawa al'ummar karamar hukumar Tarauni. Honorable Hafiz Kawu ya zo ya amfana bai amfanar da al'ummar karamar hukumar Tarauni ba, domin Hafiz Kawu alkawarin da ya yi wa al'ummar karamar hukumar Tarauni akalla ya fi tirela uku da gyaran tantan. Shi isa wa'annan mutane suka yi kama kama suka kada Hafiz Kawu a zaɓen 2023. Yanzu magana ake ta ɗan albarka Nasir Bala Aminu Ja'oji shine zaɓen al'ummar karamar hukumar Tarauni.
Musbahu Gadan Lado kenan na jam'iyyar APC. Shi ma dai Honorable Adamu Abdullahi Karkasara a dai jam'iyyar ta APC ya shigo da mamakin yadda ake gudanar da taron APC a Kano, amma ba a sanya koda hoton Sanata Barau Jibrin ba.
Sanata Barau Jibrin bai samu halatta ba saboda uzuri na rasuwa da aka yi, ya je ƙasar waje. Ni ma da nake magana ban samu halatta ba, amma abin da ya ja hankali na ni a taron shine taron nan dai a gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka yi shi, kuma tunda aka yi taron nan gidansa na tabbata shi ya tsara duk abin da ya kamata a yi a wannan taron. Don haka ni ina ganin bai dace a ce an zo taro irin wannan ba, wanda ko taro za a yi na ƙasa a matakin ƙasa, in littafi za a yi, in bana za a yi, za a ga an sa shugaban ƙasa, mataimakinsa, senate president mataimakinsa, speaker mataimakin speaker. Ballantana Northwest, duk sanda aka zo taron na Northwest za a ga ana sa hoton Sanata Barau Jibrin a matsayin sa na dan Northwest, ana sa hoton speaker, ana girmama su saboda matsayin da Allah ya ba su. Amma a ce an zo Kano, jihar Kano, taro a Kano, duk da a gidan Ganduje aka yi, bana da take cikin gurin taron a ce ba hoton deputy senate president, wanda girman nan Allah ne ya bashi. Mu muna ganin cewa in ana haka muna ganin cewa kamar ana ƙoƙarin kulla wani abun nan ne. Duk da shi mai girma shugaban jami'a Abdullahi Abbas, na tabbata shi ba shi zai tsara duk wannan abubuwan da aka yi ba. Wanda aka yi taro a gidansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, amanan mutanen APC tana hannunka. Idan kuka daɗa yin abin da kuka yi na baya, irin yanda aka zo aka yi ta tsangwamar wannan a tsangwami wannan, ba za a yi la'akari da suwaye suke ƙoƙari, suwaye suka rungumi jam'iyyar nan. Tunda muka faɗi Sanata Barau Jibrin yake ta tiritiri da 'ya'yan jam'iyyar nan, ba za ka iya tantance ma wanda suke da gwamnati da waɗanda ba su da gwamnati ba, saboda ya zuba kowa akalla sama da mutum 1000 suna jin Allah. Da kan Allah ya ba mutum, to kamar Abba ne, Abba da ba kwamishina bane a Kano, yanzu ya zama gwamna, zaka ce saboda da kwamishina ne ba za ka sa hotonsa ba? Da haka girma Allah ne yake ba da shi. Jam'iyyar APC mu shiga taitayen mu. Da Abdullahi Umar Ganduje, kar ka bari, kar ka yadda a ce taro na jam'iyya ma hoton jam'iyya ma da shugaban jam'iyya na ƙasa babu a wannan gurin. To gaskiya akwai kurakure kuma ya kamata a ce mun gyara.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan, shugaban masu magana a kafafen yada labarai a gidan Sanata Barau Jibrin, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in, sai kuma ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.